Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda cikin mamaki na ƙara kallonsa ya ce, ƙwarai gun matsiyacin kakanki na samu matsala. Dan da ƙyar ya ci goron nan, sannan na koma gida na fara fafutukar yadda zan rushe ɗakin innata ɗaya na bar maki ɗaya. Da daddare aka yi salama da ni, na fito na ga Suleiman, muka gaisa, ya ce alfarma na zo nema gunka. Dan ina ji a jikina kai ne kawai za ka iya yi min. Na dube sa na ce, wace alfarma kenan ranka ya daɗe? Ya ce ina da wata ƙanwa, to so nake ta aure very soon. Na haka na zaɓa mata kai, don Allah kar ka ban matsala. Na san kana da amana, da ganinka ɗazun zuciyata ke ta azazzala ta na zo gare ka da buƙatata. Na yi dariyar nasara na ce, da fari ina godiya, sai dai ban da halin aure ni dan ban da muhalli da abin da zan riƙe ƙanwarka. Kaga ba zan amshi wannan tayin naka ba. Ya ce kar ka damu, in dan wannan ne akwai wani ɗan gida ƙarami da na siya sai na baka tare da jarin, fata na ka riƙe amanarta. Na ta masa godiya, muka je na ga wannan gidan da muke ciki yanzu, ya ban shi kyauta da kyautar kuɗi masu tsoka. Haka ban samu damuwa da kakanki ba, dan shi ma na gama da shi, na je a siffar ɗan abokinsa. Shi ne ya mun tsaye har aka yi wannan auren. Ya kwashe da dariya kamar mahaukaci. Kin ji yanda aka yi na aure ki, ba son ki nake ba. Har kai mata hakan mata kuwa da abuna kika gani, tunda Suleiman ya ban kuɗin jari na na fara kasuwanci na, na haɗa mata kuma abin ba a magana. Dan sai dai in ban taya yarinya ba. Haɗuwata da ƙawarki Hafsat kuwa wata rana ne da na ce ki je gidan su Wasila, to a ranar na kawo Hafsat nan gidan. Ban wani sha wahalar shawo kanta ba, daga ranar duk sanda na so muna tare da ita har zuwa yau da nake maki magana ina tare da ita. Kan ta ƙware da iya harka. Kuka ya ƙwace min sosai, na ce na barka da Allah, shine zai saka min. Ai ban gama ba, kwana kaɗan aikin Suleiman ya nemi warwarewa. Ya fara bin ubanki da magiyar yana son ki. Na haka na sa aka yi masa aikin da ya bar ƙasar nan gaba ɗaya. Kai lallai ka cika jarumi wallahi. Bana neman abu na rasa, ni da kike gani na dama zaki taimaka min da kin je gun Hafsat kin ce ta aure ni. Dan ana hutawa da yarinyar ba ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai an yi mugun yaro a nan. Amma akwai Allah, shine zai saka mata duk abin da kai mata. Maganar kakana kawai muka ji Alhaji Mamuda. Cikin kuka na rungume sai ina, kaka ka ji ko? Ka ji abin da Ahmadu ya aikata min kaka, me ne masa? Kaka ya fara shafa kaina ya ce ki yi haƙuri, ni ma yaron nan Yusuf shine ya ce na zo baki da lafiya, ashe rabon na ji komai ne. To insha Allahu sai ya sake ki tunda ba zaman daɗi kike ba. Wata dariya ya kwashe da ita ya dubi kaka ya ce ai ka makaro, dan na riga na shige gaban ku kaf garin nan babu wanda ya isa ya raba ni da Huwailat. Zan saki Huwailat amma sai ta zama abun kwatance, ta zama mabaraciya, ta zama abin ƙyama, sannan zan sallame ta. Takamarka iyayenta to gaba ɗayansu sai yanda na yi da su. A taƙaice ma na sa an mantar da su ita, tsanarta ce kawai ke yawo a zukatansu. Kai ma ga fili ga mai doki. Nan ya sa kai ya fice ya dawo, ki tabbatar kin wanke min kayana da kyau. Kin goge dan fira zani anjima. Tsoho a gaida tsohuwa, ya wuce abinsa ya bar mu daskare a gun. To fa yaya kenan za ta kaya? Wane mataki kaka zai ɗauka kenan akan Amadu? Yaya maganar Suleiman kenan da aka yi makurciya? Kasa magana kaka yayi, sai Uncle ne ya samu damar ɗebo ruwa masu sanyi ya ban. Ki sha matar, kina furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Za ki ji sassauci ko yaya ne a zuciyarki. Ki tsananta addu'a, Allah maji roƙon bawansa ne. Tabbas kina cikin jarabawar Ubangiji maɗaukakiya, wata rana sai dai in kin tuna ki yi dariya insha Allahu. Kaka da ya yi min ƙuri ya ce, mi mahaifin naki ya ce da ya zo gunki can asibiti? Cikin kuka na maimaita masa abin da baba ya ce. Ya girgiza kai ya ce, kada ki yi wasa da addu'a, tabbas komai zai zo ƙarshe. Daga nan can gidanku zan nufa, Allah ka shirya Ahmadu. Cikin tashin hankali kaka ya tafi ya bar ni ina ta kuka, Uncle na aikin lallashi na. Ƙarshe sai da na ga ransa ya ɓaci sannan na yi shiru na koma na zuciya. A ranar Uncle ya yi mana sanwar abinci, ba don daɗi ba na ci, sai don na san idan ban ci ba Uncle ba zai ji daɗi ba. Dole na dinga tusa abincin don farin cikin Uncle. Ki je ki yi wanka, zan je na dawo, za mu yi wata magana da ke matar. Kaina kawai na ɗaga masa don magana wahala take min yanzu. Yawa, ya kamata ki manta da komai ki rungumi wayarki, don na kula tana sa ki nishaɗi ko ba ki da kati ne. Saurin girgiza kaina na yi don na tuno da mutumi na, ko yaya zai ji kwana biyu bani online. Allah ka sa ya manta da ni a lamuransa. Sai na ga kamar kina tunani matar, daga magana ki kunna wayarki, lafiya dai ko? Na ce lafiya lau, ba wata damuwa. Ina tunanin inda ma na jefar da wayan ne. Ki duba tana nan ɗakin ki, ina za ta? Bayan da na fito wanka na ga ya kamata na leƙa group ɗinmu na ji me suke toyawa da bana nan. Sannan yana da kyau na nemi shawararsu kan zaman aurena da Ahmadu, amma da ƙawance na da Hafsat. Na'am na yi da wannan shawarar ta zuciyata da zuciyata ta bani, na ja wayata na kunna. Abin mamaki, karan caji na ko ɗaya bai sauka ba. Na kunna data na fara binciken message da aka yi min. Hafsat na ga ta turo min. Ki yi haƙuri Huwai, zuciya ce ta ja ni ga aikata maki hakan. Sai na ga kamar ba za ki damu ba tunda ba son Ahmadu kike ba. Amma na ga kin ɗau abin da zafi. Har da su suma, to Allah ya baki haƙuri matar Ahmadu. Wasu hawaye suka tsiyayo min, kawai na saka kuka a fili. Na daure na buɗe na Zainab. Huwailat, kwana biyu kina cikin raina. Don haka na matsa ma Abban Kadi ya kawo ni gidanki. Amma baki nan sai Hafsat na iske da Ahmadu. Wai tana maki girki ne baki da lafiya kina asibiti. Wai ni da ke da Hafsat tare muka tashi tun yarinta. Amma ba zan baki shawarar sakan ma Hafsat akalar gidanki ba. Saboda su maza tamkar kitse suke, da sun ji rana narkewa suke duk daskarewarsu. Na haka ki kula, Allah ya baki lafiya. Wani matsiyacin kuka ya sake kama ni, wato ina ma kwance sai da Hafsat ta dawo gidana kenan. O ni Huwailat, yaya zan yi da wannan aure nawa? Ina cikin kuka Zainab ta sake min magana, ashe ma tana online. Amarya Ahmad, ya jikin naki? Cikin kuka na latsa voice message na ce, Zainab, ina cikin tashin hankali da damuwa. Hafsat ta yaudare ni, ta ha'ince ni da aure na, ta ci amana ta. Ban san me zan ce maki ba, amma Hafsat ta gama da ni. Ban zaci haka daga gare ta ba. A cikin gidan aure na da mijina na iske Hafsat tana shiɗana da Ahmadu. Zainab, wace kalar ƙawa ce Hafsat? Na mata forward na message ɗin da Hafsat ta yi min. Ba a jima ba ta maido min voice. Na buɗe, wani uban ashar ne ta lailayo ta maka ma Hafsat. Maza maza ki share hawayenki, yanzu yanzu zan zo mu je gidan su shegiya. Ai wallahi ba za ki bar ta haka ba babu hukunci. Ba za ki bar ta haka babu hukunci ba. Ya zama dole mu ɗauki mataki kanta. Gani nan zuwa, ko bai nan ki zama ready. Allah sai kin je, in ya dawo ya baki takardar ki tafi nono fari. Ke ni da Allah zai sa mana iske sa a gida, ba abin da zai hana ni ci masa mutunci. Sai kin zo, na maida mata reply. Yunƙurawar da zan yi muka haɗa ido da Uncle. Duk abin da muka tattauna akan idonsa. Ashe na sadda kaina ƙasa, da wahala ya bar ni na je. Dan bai da son rigima, Uncle sanyin hali ne da shi. Ya kamata ki sani shi aure, ko na ce rayuwa aure, dole sai da sirri. Ban so ki zama ɗaya daga matan da komi na gidan auren su ke bankaɗe matar. Amma yana da kyau, ko na ce ba laifi ba ne in kika ware ƙawarki guda ɗaya da za ku dinga tattauna damuwarki. Amma ki kula, mutane ba su da amana. Ba zan hana ki zuwa gidan su Hafsat ba, Sai dai ina son in kun je kada ki yi hauka ko zage-zage. Ki tanadi kalamanki masu ma'ana ki faɗa mata, waɗanda za su nusar da zuciyarta, amma da wanda ke kusa da ita. Shawara ta kenan. Ya tashi ya bar gidan. Ina gama shiryawa Zainab na zuwa, har yanzu da sauran masifa a fuskarta. Muka rankaya gidan su Hafsat. Sai dai me muna shan kwanar gidan muka hango mashin ɗin Ahmadu ɗauke da Hafsat sun bar anguwar. Zubewa ne a gun na fasa kuka. Zainab ta yi suman tsaye ga uban ciki, ta ja hannuna muka shiga gidan ba tare da na daina kukan ba. Mamansu mai mutunci ta taso ta tare mu da fara'a, tana ganin kuka nake ta fara tambaya ta lafiya. Cikin 'yan mintuna Zainab ta kora mata bayanin halin da ake ciki. Baiwa Allah zubewa kawai muka ga ta yi cikin yayyanta wani ya zuba mata ruwa ta farfaɗo. Tana kuka tana, "Zainab, ba Huwailat kika cuta ba, kanki kika cuta. Ba ita kika ha'inta ba, kanki kika ha'inta. Tabbas sai Allah ya saka ma yarinya. Allah kai gaggawar tsine." Cikin kuka na toshe mata baki, "A'a mama, kada ki tsine mata, kaddara ce hakan, na gode wa Allah." Zainab yana ta cika tana batsewa ta jawo ni. "Zo mu je, na san suna gidanki tunda bata da kunya. Yau kuwa ba abin da zai hana ni faskara mai iska faskare ga kai." Mamansu ta dubi yayansu ta ce, "Maza ka je duk inda take ka kawo min ita a sume, 'yar banzar da bata san darajar amintaka ba. Kullum mijinki zai zo ya ce baki da lafiya ta je ta yi miki girki, sanin baki da kanwa mace babba yasa nake barinta, ashe tsiyar da suke kenan." Haka muka baro gidan mamanta na ta mita tana mata mugun baki muka yi gidan Zainab. Sai dai muna zuwa daidai wani shagon sai da kayan maƙulashe muka ga gungumin mutane sun yayyame ana ta ban haƙuri. Har za mu wuce Zainab ta ce, "Kamar motar Abban Kadi can, mu je mu ga me ke faruwa." Muna kutsawa na hango, take idanuna suka fito, na dafa kaina da ke neman tsagewa. Cikin sauri Zainab ta tare ni, ban kai ƙasa ba. Ta fara bala'i. "Wallahi wai kina ban haushi kan wannan raguwar zuciyar taki. Komai naki cikin sanyi rai kai ya kamata ki zama mai dakakkiyar zuciya ko dan gaba ki ji daɗin rayuwarki." Da ƙyar na samu na ɗan daidaita kaina na sake hango abin da ke faruwa. Yayan Hafsat na kan mashin yayin da take gefensa tana kuka a tsakiyar mutane kuma Ahmadu ne wasu samari majiya ƙarfi ke ta suburbuɗa, ta ko ina yake amsar duka. In ba ƙarya idanuna ke min ba, kamar sun fara fidda masa jini ma. Ni kam na ce gwara ya da kowai. Mijin Zainab Anas ya nufo su yana tambayar ni kuma me kuka tsaya yi a nan? Shi ma Hafsat ya gane shi ne zai je ya ji me ke faruwa. Karab Zainab ta ce, "Mu ma ita muka hango muka tsaya, wai rigimar me ake yi ne Abban Kadi?" Ya juya ya sake kallon wajen ya ce, "Wai yayanta ne ya ganta da wani ɗan iska, shine ya ɗebo abokansa su koya masa hankali." Ban ji daɗin lamarin ba, Hafsat ta sake hali da ba haka take ba. Kallon juna muka yi tare da Zainab, ya ce, "Ku shige na kai ku gida ko?" Zainab ta ce, "Ai dama ka bar su Abban Kadi, dan za mu ga Hafsat yanzu, ka je gida ina tafe idan wai ta wuce gida." A hankali muka nufi gun Hafsat da ta ƙara ma kukanta volume. "Ina son ko kin je kada ki yi hauka, ki samu maganar da za ta jima tana nusar da ki faɗa mata matar." Magana Uncle ce ta zo mini a zuciya. Zainab ta riga ni zuwa, ban ankara ba na ga ta wanke Hafsat da wani lafiyayyen mari, ta sake ba ta wani a ɗayan kumatun. Cikin sauri na shige tsakaninsu don ganin Zainab na shirin rufe Hafsat da duka. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.